Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
'Yan Najeriya, kakarku ta yanke saƙa akan koke-koken da kuke yi haɗe da tura saƙo wajen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Hakikanin gaskiya ya ji kokenku, haka zalika ya agaza kuma ya tagaza, kuma yana sa ran da cewa yanzu haka zai ɗau nauyin mutum sama da 136,000 daga waɗanda zai fitar daga cikin talauci. To menene sabon ƙudurin da kuma sabon tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi har yake wa mutane irin wannan alƙawari, babban alƙawari? Hakika irin waɗannan tunane-tunane su ne suka shiga cikin zuciyar talakawa suke ta yawo a dangane da gano ta wacce hanya ne Tinubun zai kawo ƙarshen talaucin waɗannan mutane da ya kiyasta a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya ana ganin cewa lallai babu shakka Bola Ahmed Tinubu an ci wuya a wannan mulki nasa, kamar yadda aka ci wuya a tsohuwar gwamnati, sai ake tunanin cewa ai idan Bola Ahmed Tinubu ya zo za a samu wani sassauci a dangane da yanayin rayuwa. Lallai babu shakka sai abin ya zo ya zama ba yanayin yadda mutane suke tunani ba. Akan haka Bola Ahmed Tinubu mutane suke ta koke-koke haɗe da kai ƙarake-ƙarake wajen waɗanda suke ganin cewa za su kai saƙon ga Bola Ahmed Tinubu a ga kai mai an san irin halin da ake ciki a cikin ƙasar ta Najeriya, sai dai har yanzu an ji shiru. Ma'ana dai ana ta yi ne kamar karatun kurma. To amma a wannan lokaci sai muka jiyo wani albishir wanda ya tabbatar mana da cewa hakika an ɗauko za a yi gyara a ƙasar. To amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wace hanya Bola Ahmed zai shiga ya fitar da waɗannan mutane da ya kiyasta a Najeriya daga talauci, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika mutane sun daɗe suna zargi haɗe da wasu wasun cewa ta wace hanya ne Bola Ahmed Tinubu zai bi wajen ganin cewa ya yi alkawari wajen ganin cewa zai fitar da mutane talakawa daga cikin irin talauci da kuma ƙangin wahalar da suke a ciki yau. Lalle babu shakka muna ganin cewa a ɓangaren Bola Ahmed Tinubu dai mu ba mu hango wani mataki kwakwara yanzu haka da ya ɗauka wanda talakawan za su yi hajar miya ba. Sai dai kuma watakila a nan gaba, tun da dama magana ake ta nan gaba ba a yanzu halin da aka tsinci kai a ciki ba. Lalle mu dai muna tunani da kuma tabbaci akan cewa Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake mai wayo a cikin gwamnatinsa. Watakil zai iya samu wata sabuwar hanya wacce 'yan Najeriya za su fita yadda za su riƙa samun sauƙi a cikin abubuwan da suke gabatarwa na yau da kullum, musamman yanayin yadda ake hangen kayan masarufi da kuma kaya irin na abinci ga baki ɗaya dai su ake kira da kayan masarufin, to yanzu sun zama jau, wanda ta kai ta kawo yanzu idan mutum yana so ya ci abinci sai dai ya ci sau ɗaya ko kuma sau biyu. Wato dai mai arzikin gaske ne za a ga yana cin abinci sau uku a rana, kamar yadda a da sai a ci abinci sau huɗu ma a gida, yanda yanzu kuma ya kasance ba ma a iya ci sau ɗayan wani lokacin. Lalle akwai gidajen da dama da yanzu haka yunwa ta katutu a cikinsu, wanda har ta kai ta kawo waɗansu ana ganin cewa sanadiyar yunwa ma sun rarrasa rayukansu. To kaga kenan abin Allah wade ne a wannan lokaci, abin kuma a koma ga Allah ne a wannan lokaci, duba da irin yanayin yadda talakawa suka tsinci kan nasu. A dangane da kiran da ake wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, har yanzu ba a ga ya ɗau wani mataki na wanda za a kawo ci gaba ko kuma kariya a dangane da rayuwar talakawan ba. Sai dai yanzu wannan sanarwa ta sa zuciyoyin mutane sun yi sanyi a dangane da ganin cewa hakika Bola Ahmed Tinubu ya ji irin koke-koken da talakawan Najeriya suke haɗe da ƙorafe-ƙorafe a dangane da gwamnatin tasa, wanda aka tabbatar da cewa dama ƙudurin Bola Ahmed Tinubu ne ya raba mutane da baƙin talaucin da suke ciki. Duk da cewa duk abin da mutum kaga yana so ya yi, to fa babu shakka sai Allah ya bashi dama. A wannan lokaci Bola Ahmed Tinubu roƙo muke akan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara canja mana tunaninsa wajen ganin cewa ya dawo ya kalli irin halin da talakawan Najeriya suke ciki, kamar yanayin yanzu yanda aka fitar da wannan sanarwa. Allah ya tabbatar da ƙudurin a ce na gaskiya ne. Allah ya tabbatar mana da hakan, za mu yi farin ciki. Masu mu na yau da kullum, wanne irin fata za ku yi a dangane da hakan? Mun san dai fatan alkhairi ne. Allah ya sa mu dace.